Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shin waɗannan kafafe na weekly payout, daily payout, weekend payout da dai sauransu suna biya? Kai, wannan tambaya ta yi yawa. So a sanadiyan haka za mu ɗan gabatar da wani ɗan takaitaccen bayani domin mu ƙara wannan maganin gaba ɗaya ta zo ƙarshe. Mun yi makamanci haka a My Bonus wanda aka sha kan mutane da yawa, amma dai Allah ya ga zuciyarmu, domin posting kusan 10 na yi a Facebook da bayanai, amma duk da haka ba a fahimta ba. Amma yana ganin wannan ya zama darasin da yanzu hala za a iya fara fahimtar wasu abubuwa. Wato abin da nake so mutane su fahimta, irin waɗannan kafafe kawai suna mission ne su yi amfani da mutane su samu data collection da suke bukata, su haɗa email listing nasu, su sayar ma kamfuna, su yi business ɗin da za su yi da shi, ko kuma at the end su scamming mutane. Domin ko da ka reaching threshold da kake tsammanin za a biya ka, za ka ga wasu conditions ne wanda a da ba su nan. Ko a ce sai ka biya dala, ka ci dala 700 za a biya ka, ko dala 800 ko dala 1,000, amma sai ka biya wani release, wani kuɗin da za ka biya kafin dai a sake maka, a ce ko dala 10 ko wani abu. Kana biya, wuf, an tafi da kai. Ko kuma ya zamanto a kirkiro maka wani condition sai ka inviting 30 people wanda da baya ciki, da wasu abu makamantan haka. So domin mu ending wannan problem din, muna buƙatar, tunda abin yanan gizo abu ne wanda gaskiya kusan dan ce a zamanin yanzu ba za ka ce za ka denying din shi ba, saboda abu ne wanda kullum ana shiga cikin shi, ana shiga cikin shi, inda ƙarshe nan gaba kasuwanci in za ka yi in baka da wayewa ko ilimin yanan gizo zai zama maka abu ne mai matuƙar wahala wurin ta'ammali da mu'amala da mutane. To a sanadiyan haka na yi deciding wasu abubuwan da muke da shi na ilimi game da yaya ake tantancewa, rariya matankaɗin da zai rika tantance muku irin waɗannan kala abubuwan, me zai hana a baku kawai kai tsaye? Maimakon ka tsaya kana yawan tambaya, kai ma sai ka yi amfani da wannan ilimin ka tantance gaskiyan abu ko rashin gaskiyan shi a ƙaramin ilimin ka. Idan abin ya wuce ne sai ka ƙara tambaya a kai. Wato duk wani website da kuka gan shi yana da ranar da aka yi rijistan shi, da ran da aka buɗe shi, da ran da kuma zai expire. Sannan shi wanda ya yi mai wannan website din baya da hurumin da ya sai ya ɓoye wannan abin saboda hosting sa aka yi. So akwai matakan da muke bi wurin mu tantance abu gaskiya ne ko ƙarya ne. Matakan suna da yawa, amma bari in baku akalla guda biyu ko uku daga ciki. Matakin farko, ka fara binciken website ɗin da suka maka wannan alƙawarin za su biya, ko kuma wani abokin ke turo maka ko wani abu makamancin haka, ko yana tambayan ka akai. Abin da zaka fara yi shine ka binciki website ɗin. Akwai about section wanda zaka je wani page ne ko a ƙasa su baka bayanai a kansu, ko kuma ka reading tsarin website ɗin, suna biyan kaza. Zaka ga website sun ci sun shekara, shekaru da shekaru, shekara 5 ko kuma shekaru aru aru ko shekaru suna biya. So da wannan bayanan zaka tattara, sai ka zo wannan shafin da zamu baka, wanda shi kuma shine gaskiyan da zai bada cikakken bayanai wanda ba yadda shi karin kashi mai website ɗin bai sai ɓoye ba. Akwai website mai who.is. Idan ka yi typing who.is, kana shiga ka pasting link ɗin wancan website ɗin, ko in ka da ce ka typing like my weekly payout, my weekend payout, income payout, like this, irin wannan website ɗin kana searching zai baka detailed analysis na shi wannan website ɗin: yaushe aka yi rijistan website ɗin, yaushe rijistan zai ƙare, sannan kuma wasu irin detailed bayanai ne, information na wannan website ɗin, contact information da dukkan bayanai na shi mai wannan website ɗin za su baka a ciki. Like wannan either weekend ko weekly payout ne, kamar za ku gani a cikin screen da aka ɗan dage tambaya na akai. In ka duba website ɗin kana shiga daga sun ce maka da take yes, shekaru suna biya. Amma abin da zai baka mamaki ya baka dariya shine kwata-kwata a February wannan shekarar aka yi rijistar website ɗin. Kaga website ne wanda kwata-kwata watan shi guda ne, tsanani a ce mishi wata guda da ɗan kwanaki, amma menene an claiming cewa sun shekaru suna biya. Kaga daga nan ma bayani ya bayyana maka cewa makaryata ne kuma ƙarya suke. So ba bayanai a kansu, contact information suna ɓoye, komun su da abin da ya kamata da addressing a ga bayanan mutane na ɓoye, is retarded for privacy. So mutanen da ba su yadda da a san su suwaye bane, a san a ina suke, wani cikakken ingantaccen bayani akan su ba, kana tunanin wai har za su biya ka kuɗi kuma su ce za su biya ka, ba yaudara bane, ƙarya ne. So salo ne kawai da suke amfani da shi wurin su making lead, su generating, suna wasu ma za su making sa into ya kai website ɗin da ana iya ɗaura advertisement da wuri, su lead ɗin ku sa kamar sa su karɓi kuɗi ko su rufe su yi gaba, saboda kana duba registration date na website ɗin shekara guda ne.
So irin baby website ne da ba su ta 18,000 kaza ba a ɗan design ɗin su. Kuma kai design, yawanci website ɗin da duplicate kawai ake, sai a canza musu suna, a ci market, a taking email list naku, a sayar ma kamfanin, a business da ku, ko a ƙarshe an sha ku. Ko kuma in ka reaching threshold ɗin ma, a jawo ka, a ce sai ka biya wani kuɗi kafin a sake maka kuɗaɗen ka. Kana biya shi kenan, wuf, an tashi da kai. To wannan ɗaya ne daga ciki. Sannan ka samu wanda suka ɗan yi zurfi a scamming ɗin, su da su iya ma sa contact da komai. So wannan bayanan da gani shine contact ɗin, yawanci address ɗin ƙarya ne. Sai a ɗauko address wata makaranta ko address wani wuri a ce shine suke operating. Kana in ka iya bincike address, kana bincike ka samu wata makaranta ne ko ta academics ne, ba ta da alaka ma da wannan sunan da suka sa. Sannan wani da ga hoton mutum shine manager. Wato wanda suka ɗan yi nisa kaɗan harkan graphics design da wasu abubuwa za su iya faɗa maka. Yan Photoshop, akwai abin da ake irin shi morphing. Morphing shine zaka iya haɗa fiskan mutum biyu, uku, ka dagula su a wuri ɗaya su ba da halittar fiskan mutum ɗaya. So kamar fiska na ɗauko fiska wani bature, an ɗauko fiska wani, an haɗa, sai ba da wani mutumin da shi ba ni ba, shi ba wancan ba, shi ba wancan ba. Ƙarshe daga ni dukkan mu da haɗo mu uku a ce wannan waye? Da mu shekara muna tunani ba mu san waye wannan ba, saboda ya haɗa wani kamanni ya ba da halittar wani mutum, kuma sai a ce muku shine manaja. Wasu kuma ma kawai sukan ɗauko hoto a online ne, sai su sa a matsayin wane wane shine, su ne wannan a chief accountant nasu shine kaza. Haka ga ai these people are real. Amma kana sa ka samu ma wasu ko irin masu tallama kamfani ne, ko irin kamfanin da suke irin sai da hotuna, ko a irin bana a riƙa using hotunan su ne, ba su da wani alaka. Hoto ne da kawai is online ne, kowa na iya ɗauka ya amfani da shi. Idan ka searching duk in hoton mutum da ka san shi, za ka ga detail bayanai akan shi. So iri irin wannan kalan wannan abun gaskiya ba business bane. Maganan gaskiya kenan, a online business ba business bane. Yawwa, hayaniya ne kawai da irkaniya da jama'a mu suka jahilci abin da ya shafi online business. Online business ba ƙarya bane, amma damfara, ƙarya da cuwa wanda yake cikin shi ne yayi yawan da ka iya tantance menene gaskiya, menene ba gaskiya ba, abu ne wanda kake buƙatar ilimi. Sannan wani abun ba ma gaskiya ba, abun iya ajiye gaskiya ne, amma does it worth it? Shi ma wani another question ne wanda ko da ana biya, amma ka comparing biyan ya kai wannan aikin. Akwai abin da ko da ana biya zaka ga wahala ne. In ka analysis sa ka san yadda yake, daga gwamma ka naɗa riga ka yi gammo ka fita ka yi dako kawai, ka san eh ka fita sana'a. So makamantan irin waɗannan abubuwan, alhamdulillah dai, if kuna following ɗinmu za mu yi abin daki daki, tunda abu ne na ilimi, ba zai yi a magana ɗaya ko bidiyo ɗaya a ce an saki ma duk komai kuma har ka fahimta. Muna da tsarin da mu tsara shi daki daki da cikakken bayanin da zaka riƙa tantance abu kaɗan kaɗan, da kuma online business inda they are real, ana standard business wanda kana buƙatan ka tsaya ka koya, ka iya, ka bautu, ka iya shi, ka kuma san da zaka ci abinci a kai. Akwai business ɗin da ƙananu ne ma wanda zaka iya running kanka ba tare da ka je ka shiga wani yadin fare ko wani abu makamancin haka ba. Assalam.